Magana ta zama tabbatatta, angulu ta koma gidanta na tsamiya. Ga shugaban jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa can Ibrahim Yakuba da manyan makarraban wannan jam'iyya sun tattarike nasu ya nasu, sun darkako sun darkaka a cikin ɓangaren jam'iyyun siyasa masu rinjaye. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce maganar ta tabbata, wadda kasan da farko raɗe-raɗi ne aka soma da kishin kishinkin cewa Ibrahim Yakuba da MPN Kiishin ƙasa za su yada ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda a ɓangaren adawa su komo a cikin ɓangaren jam'iyyu masu rinjaye. Ta ce to sai gashi zance ya tabbata, har ma ta ce nan da 'yan kwanuka masu zuwa ne wai ake maganar shirin girgizar gwamnati, garan bawul, sauye-sauyen kujerun ministoci, tankaɗar mambobin gwamnati. Ta ce cewa ake ita wannan aniyar garan bawul kin buƙata ce ta shugaban ƙasa domin baiwa gwamnatin damar samun wani sabon lumhashi, wato wai na ganin cewa akwai waɗansu ministocin waɗanda aka gano da cewa sun kasa ɓartaka wani abun a zo a gani na aiki, wato a cikin wannan shekara ɗaya ta amanar da shugaban ƙasa Bazoum ya damƙa musu. Jaridar ta ce wannan shirin tankaɗar mambobin gwamnatin wai yana da halaƙa da aniyar ƙulla wani ƙawance na gungun 'yan majalisar dokoki masu rinjaye. Jaridar ta ce a yau daman kasan ai tun a kwanukan baya ne ake zancen cewa an riga an soma tattaunawa tsakanin jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta Ibrahim Yakuba da jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Abuba Albade, jam'iyyun siyasar waɗanda aka ce sun amince da juna da su ƙulla ƙawance tare guri ɗaya. Ta ce jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa mai 'yan majalisar dokoki guda shidda ta fice daga cikin gungun ƙawancen UPR ta koma cikin gungun 'yan majalisar dokoki MPR Jamhuriya da abokan tahiya PSD Basira da Anema Bani Zumbu, gungu wanda ke da 'yan majalisar dokoki guda 20 a yanzu sun koma su 26 idan aka hada da dubutocin jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa guda shidda. Ta ce kaga kenan a nan kan magana ta zama tabbatatta, jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta koma cikin ɓangaren jam'iyyun siyasa masu rinjaye. Jaridar ta ce maganar da ake dai a yanzu haka a nan ita ce ta cewa a cikin wannan girgizar mambobin gwamnatin wadda ake shirin yi, ake faɗin cewa wai Ibrahim Yakuba zai samun mukamin ministan tattalin ruwa da tsafta ko kuma matsayin ministan ayyukan gine-gine. Ta ce a cikin wannan garan bawulkin ana maganar cewa akwai waɗansu ministocin waɗanda za a sauya musu kujeru, akwai waɗanda za a sallama daga cikin gwamnatin tunda sun kasa ɓartaka wani abun a zo a gani, ko kuma ta ce akan wani dalilin na daban. Ta ce kuma ana maganar cewa wannan haɗin gwiwa na tsakanin jam'iyyar MPR Jamhuriya da MPN Kiishin ƙasa na da nasaba da maganar shirin yi wa kundin tsarin mulki gyaran huska. Akwai wannan maganar a majalisar dokoki. Ta ce kuma hakan zai ba da damar kahuwar majalisar da cizawa Sena a cikin wannan ƙasa, kahuwar Sena wadda sai idan kashi 4 cikin 5 na 'yan majalisar dokokin ya amince, wadda tuni ana zancen cewa an ba da shawarar cewa za ta ƙumshi mambobi guda 60. Jaridar Le Potentiel ta ce wannan canjin sheƙa wanda jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta yi daga ɓangaren adawa zuwa ɓangaren masu rinjaye to ba ƙaramar asara ba ce ga ɓangaren jam'iyyun siyasa na adawa. Ɓangaren adawa wanda ta ce kasan daman ya jima yana fama da sha'anin girgiza da tangaɗin magoya baya. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a zaman taron ministoci wannan da aka yi a wannan mako, gwamnatin ƙasar Nijar ya ɗauki anniya wadda ya ƙara ƙarfafawa ta cewa za a kawo ƙarshen gina ɗakunan makarantu na zana a cikin wannan ƙasa. Yayin da a yanzu haka irin tarin mahimman ayyuka waɗanda al'ummar ƙasar Nijar ke zaman jiran ganin an kammala a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, to ayyukan gina bututun man fetur suna ciki. Jaridar Le Horizon ta ce zunzurutun maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar 2,400 ne za a sakawa a cikin waɗannan ayyuka na gina bututun jan ɗanyen man fetur namu na gida Nijar zuwa kasuwar duniya daga Nijar zuwa Benin. Jaridar ta ce ana fatan ganin an kammala waɗannan ayyukan nan zuwa shekarar 2023, wanda kuma ta ce maimakon gangar ɗanyen man fetur 20,000 a kowace rana, to ƙasar Nijar kin za ta dinga haƙo ɗanyen man fetur ganga 100,000 a kowace rana, wanda hakan zai saka ƙasar Nijar a cikin sahun manyan ƙasashen Afirka masu sarrafa man fetur. Ta ce yayin da a wannan lokacin ake fatan ganin wani aikin na daban ya tabbata a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato na cewa an riga an soma ayyukan gina hanyar layin dogo, hanyar jirgin ƙasa mai tasowa daga birnin Kano, Najeriya zuwa birnin Maradi. Ta ce a yau tuni aka riga aka yi lansan wannan aikin, kuma ta ce kuɗi da za a zuba ba kaɗan ba an raikau, wato domin a kawo sauƙi da yanayin zirga-zirga ta jama'a da dukiyoyinsu. Ya malam ga dai inda ake yin aiki a nan haka wasu na ɓatawa, Ana aiki suka suna batawa ba gaira ba sabai a garin Agadas. Jaridar Ayir Info ta ce barayan dare sun addabi garin Agadas. Ta ce barayi dai waɗannan 'yan hoskaran tangaraho masu tone batirin lamfadar, batir na lamfadar, irin waɗannan dogayen tangaraho da ake saka wutar lantarki masu aiki da hasken rana. To su ne ta ce sai ka ga a cikin dare barayi barai suke bin dare suna tone batirin da hwaihwan falaka su hau tangarahon su kwancike ta su kai kasuwa su saida. Ta ce 'yan farar hula da 'yan jarida na yankin sun yi ta irin nasu ƙoƙarin ganin sun janyo hankulan masu aikata wannan aika-aika da su bari su daina, babu amfani. An yi gyaran gari, an sa wutar lantarki, gari ya haske, kuma a ce waɗansu suna biyo dare suna tone batiri. Ta ce baya ga irin wannan sata akwai ta karahuna, wani sabon salo ne na sata barayin suka fiddo a Agadas, inda suke bin katangin ne na ayyukan gine-ginen gyaran gari da aka suna tone karahuna suna kaiwa kasuwa. Ta ce wannan al'amarin satar ya samo tushe tun bayan kammala bikin sallar 18 Desambar Agadas Sakuni. A ya dai kamata a ce magabata sun zage zamce. A cewar jaridar. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah.